Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ‘yan uwa, ina muku maraba da kasancewa tare da mu kamar yadda muka saba. Dan uwanku ne Muhammad Zaharuddin tare da abokin shi Malam Muhammad Abdallah. Kamar yadda muka saba kuma in ban manta ba, mukan tattauna ne kan matsaloli waɗanda suka shafi rayuwarmu, musamman da muka yi a baya muna magana ne kan tarbiyyan yara da kuma yadda al'amura ke taɓarɓarewa ko kuma yadda za a iya gyara abubuwan al'amuran da suka taɓarɓare a baya. In ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana kan cewa insha Allah za mu tattauna dangane da malamai da ake gayyatan su ko kuma ake kawo su ma yara domin su karantar da su a gidaddaji. To Malam Muhammad, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina so in fara da maganar da aka rawaito daga Imam Malik wanda yake cewa ita ilimi ba ta bin mutum ta je ta same shi a gida, zuwa ake a same ta ko kuma a je a nemo ta a same ta. To sai nake gani kamar za mu iya ce ya ci karo kenan da wannan yanayi da ake ciki, koko kana gani akwai yadda za a iya aurar da maganan da kuma abubuwan da ke faruwa yanzu?
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan maganan da kai
Na'am.
abu ne wanda Imam Malik ya faɗa, and ba kuma shi kaɗai ya shafa ba, saboda wato hatta mutanen da suka zo bayan shi kamar Imam Bukhari,
Na'am. Na'am. Na'am.
akwai wani kissa da wani sarki ya ce wa Imam Bukhari ya zo ya koyar da yaran shi karatu.
Mm.
Shine Imam Bukhari ya faɗi wata magana da ana yawan ambatanta, sai ya ce man yuridu al-ilmu minna falyati masjidana.
Mm.
Duk wanda yake son ilimin mu ya zo masallaci, masallacin mu.
Ilimin mu masallaci. Na'am. Eh.
Sai mutumin sai ya ce to ba matsala, amma in ka shigo, in na kawo yara na masallaci, akwai ɗan royal corner da za ka zo inda muke zama.
Na musamman kenan?
Sai ka zo sai ka koyar da su. Sai ya ce mai man yuridu al-ilmu minna falyati majlisana.
Mm.
Duk wanda yake son ilimin mu ya zo majalisin mu.
Ya zo inda muke ɗin majalis. Na'am.
So kaga kenan tuntuni malamai suna da wannan ɗabi'an na in kana son ilimi ka zo ka zo wajen su, yana cikin adabul ilm.
Sai dai kai ka tashi ka je. Mm. Na'am.
Ka nuna wa ilimi karamci. Misali kaga kamar shi Imam Malik da kai magana, akwai yana cewa ya tuna lokacin da maman shi take ɗora mishi rawani, sai ta ce mishi ya tafi wajen Ibn Humruz ko ya koyi, ya je ya koyi ilimi.
Na'am. Mm. Na'am. Ya je ya koyi adabin shi.
Sai ce khudh min hilmihi qabla an ta'khudh min ilmi, ka je ka koya daga wato juriyan shi na kafin ilimin shi.
Qabla ilmihi. Na'am. Na'am.
Wato in baka jure ba, ba za ka koyi karatu ba.
Mm.
Kuma karatu dole sai ka bashi komai da komai. Wani mutum yake cewa al'ilmu la yu'tika ba'dahu illa idza a'taytahu kullak, a'taytahu kullak.
Mhm. Kullum gaba ɗayanka.
Shi ilimi ba zai baka ko kaɗan in shi ba sai ka bashi dukanka. Kaɗan daga ciki in kana so to ka ba ilimi dukanka. Sai ƙwarai sai ce fa idza a'taytahu ba'dak lam yu'tika shay'a.
Lokacinka kenan gaba ɗaya ka bashi. Na'am.
In kai kawai ka ɗan gutsaran mashi wani ɗan abu ka bashi na lokacinka da rayuwanka, ƙwarai,
Eh. Dan kana ganin kaɗan za ka samu kai ma daga can sai ka ce za ka ba da kaɗan ɗin?
to in kai haka ilimi ba zai baka komai ba.
Na'am.
Mutumin ya ci gaba da cewa fa idza aratta dunya fa alayka bil ilm. In duniya kake so to kai ilimi.
Na'am.
Ka gane? Wa idza aratta al akhirah fa alayka bil ilm.
Alaika bil ilm.
In lahira kake so, ilimi.
Shi ma ilimin za ka nema.
To kaga kenan ilimi yana da muhimmanci sosai. A nan ake samun duniya, a nan ake samun lahira, a nan ake wato duk wani abu da ka sani mai amfani a duniya sai an koya. To kaga adab ne na malamai cewa duk yaro in ana so ya yi ilimi to ya koyi zuwa wajen malam. Amma in malam yana zuwa yana ganin ana zuba wa malam shinkafa da wake, malam yana kallon TV,
Mm. Ƙarshen wata yana ji baba yana ce zai biya malam.
ƙwarai ya ga ana ma'aikin babban yaya ta kawo wa malam kuɗi, a ba malam shadda, sai ga kamar malam wani
Ko kuma a ce direba ya kai malam gida ko ya kai shi inda zai samu mashin ko mota?
ƙwarai. To kaga sai ga kamar malam wani mutum ne da yake ƙasan baba, yana ƙasan mu.
Mm.
Ka gane abin da nake nufi?
Na gane.
To kaga darajar malam sai ya ɗan sauka. So shi yasa
Nan ne, nan ne za a samu rashin kunya da kuma yin abin da na ga dama ma malam kenan.
Eh, to in ba a kula ba kuma kenan ba.
Yana iya jawo an ba a kula ba.
Eh, amma ba za ka ce wannan abin bai da kyau ba, amma ba shi ya fi ba.
Lallai.
Abin da ya fi shine tun yaro yana ƙarami a koya mishi zuwa wajen karatu.
Na'am.
To kaga kenan yanzu an ce dole sai an inganta islamiyya. Kaga islamiyya.
Ban katse hanzarinka ba, in za ka iya tunawa akwai ɗaya daga cikin malamanmu a nan in na zo maka ziyara wanda mukan ɗan je mu jima da shi, wanda mukan yi dare wani lokaci muna ɗan tattaunawa ko karatu haka. Ban mantawa kwanaki da ya zo muna tare muna magana, sai yake ce shi fa gaskiya maganar Imam Malik ɗin nan a kanta yake, shi bai yarda da irin wannan ɗabi'ar ba.
Mm.
Saboda gaskiya mutuncin ilimi shine a mutunta ta, a tashi a je a neme ta.
Haka ne, wannan magana ne na malamai. Ka gane shi, amma kamar yadda muke cewa ba zai zama hukunci ba na haramci.
Mm. To amma Malam Muhammad, me kake gani yake jawo irin hakan wanda sai an kira malamai sun zo gidaje?
Eh, to abubuwa da yawa ne, kaga wayansu ba su yaransu su fita.
Mhm.
Wayansu har yanzu ba su sami islamiyya mai kyau ba.
Na'am.
Wayansu suna ganin malamin yana da karatu sosai, saboda haka suna so ya koyar da yaransu.
Mm. Ya ƙara ma yaran kenan a bisa abin da yake karantar da su a makaranta?
Eh, akwai shi yasa. Eh, to shi yasa ba za ka haramta ba, amma abin da ya fi sai a nemi inda malamin yake a kai yaran.
A kai yaran.
Ƙwarai. To amma mafi inganci shine a gyara makarantun da za a kai yara su yi karatu.
Na'am.
Kuma gyaran ƙwarai, gyaran makaranta akwai wahala.
Gaskiya wannan mafita ne sosai. Mm.
Sai an zo na an haɗa kai. Yanzu za ka ga yara sai a ta yawo, an kai su can, an kai su nan, an dawo da su, ana ta yawo da yara wurin koyon ilimi.
Mm. Eh, na'am.
Ka gane? To amma abin da ya sa in ba a inganta islamiyya ba haka zai ta faruwa.
Lallai.
So kaga kenan dole musulmai su haɗa kai a ce akwai inda in ka kai yaronka ko wurare da yawa da in ka kai yaronka baka da matsala. Kaga har yanzu private institutions ne ke yin islamiyya.
Mm.
Ba wani cooperative da aka haɗa kai aka yi. Ni ne kawai in na ga zan iya sai in buɗa. In ka ga za ka iya.
Wasu da suka yi ma ai mutuwa suka yi, cooperatives ɗin da suka haɗa nasu.
Eh, suna yawan mutuwa saboda ai ba akwai interest a ciki, ba ana yi ba ne dan ƙwarai, ba ana yi ba ne dan yaran kaɗai su amfana.
Mm. Son zuciya.
Za ka ga wani zai iya zuwa ya ruguza abin saboda shi kuɗi yake nema.
Bai samun abin da yake.
Ƙwarai da gaske. To kaga kenan ana buƙatar makarantun da aka gina su akan takwa. Saboda shi Allah akwai wani aya da yake cewa, duk da ba ma'ananta inda take nufi daban, ni inda zan yi amfani da ita daban, amma tana da ma'ana mai kyau a wannan fagen.
Na'am.
Allah yake cewa ya ja'aluna lillahi ma yakrihun.
Mm.
Wa'yansu mutane da yake siffanta su suna ba Allah abin da su ba sa so.
Sukan abin da su ba su so.
So kaga kenan wai sai kaga islamiyya bencin bai da kyau, wurin bai da kyau, akwai wari, malamin gashi nan shi ma wani ne dai aka ɗan samu, ba training, ba a inganta ba, ba a kyautata wa addini ba, ba ihsan. Saboda haka a nan za a tsaya, ba za a ci gaba ba.
Mm.
Sannan kuma wani abu da yake damuna, za ka ga yara da sun kai wani shekara, kamar da sun kai SS1 a boko, shi kenan, saboda lessons ba ƙara neman ilimin boko islamiyya daga nan har duniya ta naɗe in ba a yi sa'a ba.
Sun girmi Islamiyya. Addini. Wanda ya ga dama ya yi dan kanshi.
Sai dai a je a ji wa'azi kawai, amma a yi karatu a fahimci littattafai da za su inganta rayuwar musulmi babu. Saboda kaga wannan issue ne, babu wato manyan makarantun da suke supporting wa'annan yaran, wato a canza lokutan don yaro ya samu lokacin zuwa, a sa kila karatun ranar Thursday ko Friday.
Ci gaban karatun. Mm.
So yara na buƙatan karatu tun da wato tun lokacin da aka haife su suka fara gane karatu, kamar shekara za ka iya cewa 3 zuwa 4 za a iya ko ba wai makaranta dole ba, za a iya koya wa yara karatu a gida.
Fahimtar abubuwa. Mm. A gida hakan nan iyaye ko kuma 'yan yayye haka da suka ɗan manyanta.
Yawwa. To kaga in suka girma ana buƙatan a koya musu adab in zuwa wajen malami, a zauna a yi karatu, a koyi adab. Akwai maganganu ba su da iyaka, na san ka san su, na salaf da suke cewa in iyayensu suka kora su karatu sai su ce ka je ka koyi adab ko kafin ilimi.
Na'am. Na'am. Kafin ilimin.
Na ta'addabu qabla an nata'allamu, muna koyan ladabi kafin mu koyi ilimi.
Haka. Mm.
So kaga wai zuwa wajen malamin shi ma wani training ne na cewa abu ne da ake zuwa talib ilm, ko talib shine mai neman karatu. Talib a larabci yana nufin wanda yake neman wani abu.
Mm.
So ka fita nema ne, kamar talibul mal wanda ya fita neman kuɗi, haka wanda ya fita neman ilimi shi ma yake zuwa ya nema.
Dukiya. Haka.
So adab ne da ake so yara su girma da shi, su fahimci cewa ilimi ana fita neman shi ne, ba a zama gida.
Mm.
Wannan waya zai iya taimakon ka, kwamfuta za ka iya dubawa ka koyi abubuwa da yawa kamar yadda mu ma muke yi.
Na'am.
Amma yana da kyau ka je da littafi a buɗa, a yi muƙaddima da kai, a gama, a yi summary, ka tashi ka tafi gida.
Gaban malam. Mm. Wato kaga abin nan sai ya tuna min kamar yadda muka ɗan tsinci kanmu a da can.
Mm.
Akwai irin 'yan tsangayoyin nan da mukan ɗan je, za ka ga irin su littattafan ahalarin nan da sauransu.
Mm.
Haka za mu zauna mu karanta, malam ya mana bayani. Ban mantawa tun ina ɗan kucili ɗan ƙarami sosai, ban mantawa akwai malamin da muke haka da shi har Allah da ya ɗauki abin shi.
Mm. Alhamdulillah. Mm.
To daga cikin 'ya'yan shi da kuma 'yan uwa hakan nan da suke wannan, su suka ci gaba da makarantan har ya kasance cewa an abin nan dai daga baya abin ya zo ya rugurguje.
Mm.
To wannan sai yake kai ni ga matsala da nake gani ita ma tana da matuƙar muhimmanci, yanda za ka ga islamiyoyin kamar yadda muka yi magana sun rushe, wanda za ka ga bencin ko kuma silin ɗin ruwa na zuba, ko kuma ka ga ba allo, babu wani zafi da sauransu.
Mm. Ko zafi ya wa yara yawa.
To irin waɗannan makarantun nan ne ake kaiwa. To da kaga mutum ya kai SS1 a makarantar boko sai ga "Ah, to me zai kai ni zuwa irin wuraren nan?" To islamiyoyi kuma wanda suke da kuɗi sosai, misali ka ji irin ɗan kuɗi mai ɗan yawa wanda in aka raba kuɗin makarantar boko da ake bayarwa, za ka ga in aka raba watakila kashi ɗaya cikin uku shine kuɗin islamiyya, sai iyaye su fara magana kan cewa ai wannan islamiyyan ya yi tsada da sauransu, saboda haka gwamma a ɗauko malami a rinka ɗan biyan shi.
Mm. Ya yi tsada. Mm.
To sai nake gani kamar shi ma wani matsala ne da ya kamata mu ɗan tattauna kan irin huɓɓasa da iyaye ke yi wajen biyan kuɗin makarantar boko da kuma rashin huɓɓasa da suke yi ko kuma da ba su yi na wajen biyan kuɗin makarantar islamiyya ingantacce wanda za a samu karatu ingantacce da sauransu mai nagarta.
Mm. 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 To, kamar yadda ka ce ya kamata mu ci gaba da tattaunawa, amma wannan matsalan ya danganci system na makaranta.
Na'am. Na'am.
Boko tun yaro yana ƙarami ake sa shi kindergarten.
Mm.
Islamiyya ba a saba haka ba, sai kwanan nan aka fara yin wannan abun, wato aka kwaikwayi system ɗin boko, ko ba haka ba?
Mm. Eh, haka.
To kaga akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce an yi wa Islamiyya wanda ya shafi ɓangaren educational planning, wanda manya-manyan malamai ne wanda suka karanci ta'alim education ya kamata su yi designing, wato su tsara wannan abin, shi ma ya ɗauki hanya kila ma wadda ta fi ta bokon.
Mm. Mm. Su tsara abin sosai. Na'am.
So wannan gaskiya zance ne na zaman kanshi insha Allah.
To, to ina ga tun da lokaci ya ɗan ja, zan so mu dakata daga nan. Ina roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya maka sakayya da mafificin alkhairin shi, sannan kuma masu sauraron mu na roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, sannan kuma ya sa aljanna ita ce makomar mu.
Amin ya rab.
Da wannan muke ce assalamu alaikum, sai idan mun sake haɗuwa a karo na gaba.